بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Yau Talata, 4 ga watan Ramadana, hijira 1443, daidai da 5 ga watan April, miladiya 2022. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma a zawiyar gidan Alhaji Aminu Muhammad. Muna cikin juzu'u sani fi riyadi tafsir na Maulan Musa Ibn Faidati, Sheikh Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu, shafi na 247. Muna cikin Suratul An'am, za mu tashi aya ta 133. Malam Muhammad Mubarak zai ja mana baƙi, shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai yi mana fassara. Akramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولكل درجات مما عملوا وما ربك بغافل عما يعملون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Yawwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
زادكم الله مغفرة وفيدة ورحمة وتوفيقا وسترا ورعاية.
آمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولكل درجات مما عملوا وما ربك بغافل عما يعملون. A jiya Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanar da mu cewa wa kazalika nuwalli ba'd az-zalimin ba'dan bima kanu yaksibun. Wato duk inda azzalimi yake, masoyin azzalimi dan uwansa ne. Kuma a hakanan mumini duk inda yake, masoyin mumini dan uwansa ne. To shine a yau Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana wali kullin darajatun mimma amilu. Wali kullin, wato ga kowane ɗaya daga cikin shaidanun mutane da kuma shaidanun aljanu, darajatun, akwai darajoji waɗanda suke maɗaukaka, akwai darajatun aliyatun, akwai darajatun safilatun. A darajoji na muminai ana kiransu darajat, darajoji na azzalimai ana kiransu darakat. Saboda haka kowane ɗaya daga cikinsu, a wato mutane da aljannu, Suna da darajoji. Idan darajar ta kirki ce, sai ta zama darajatun aliyatun. Idan kuma darajar ta sharri ce, sai ta zama darajatun safilatun. Jaza'an, wannan shine sakamako, mimma amilu, daga abin da suka aikata, min khairin, wannan aiki na alkhairi ne, wa sharrin, koko wannan aiki na sharri ne. Idan aikin alkhairi ne, sai ya zama darajat. Idan aikin na sharri ne, sai ya zama darakat. Wato ma'anan darajat, ita aljanna kana ƙara martaba, kana ƙara sama, shi ake kira darajat. Ƙaramar aljanna ita ce aljanna ta ɗaya, mai binta ita ce aljanna ta biyu, mai binta ita ce aljanna ta uku, mai binta ita ce aljanna ta huɗu. To aljanna ta takwas ita ce babba a cikin aljanna, a cikin dukkan aljannatai. To wuta ko ba haka ba ne, shi darakatu ne, wannan darajatu, wannan darakatu. A wuta mafi ƙanƙanta ita ce wadda take sama, wadda ta fi ta wulaƙanta ita ce wadda take ƙasanta. To har zuwa ƙasa ta wuta ta bakwai ita ce mafi ƙasƙanci, mafi wulaƙanci. To wannan shi ake kira darakat. Shi dan aljanna yana hauhawa ne, shi kuma dan wuta yana ƙasa ne, kullum ƙasa yake. Wannan darajatun aliyatun, wannan darajatun safilatun. To shine Ubangiji ke gaya mana wani kullin darajatun, ga kowane ɗaya daga cikin shaidanun mutane da shaidanun aljanu da muminan mutane da muminan aljanu, darajatun, akwai darajoji, jaza'an, sakamako, mimma amilu, daga abin da suka aikata. Wannan abin na alkhairi ne ya zama darajatun aliya, in ko na sharri ne ya zama darakatun safila. Wa ma rabbuka bigafilin amma ya'malun. Wa ma rabbuka, Ubangijinka bai kasance ba, bigafilin, marafkani, amma ya'malun, daga abin da suke aikatawa. Wato babu abin da ya boyi ga Allah. Ranar alkiyama babu kuskure. Ba zai yi wa Allah ya ɗauki aikin ɗan aljanna ya ba ɗan wuta ba, ko ya ɗauki aikin ɗan wuta ya ba ɗan aljanna saboda mantuwa, daga baya kuma a kira su, a kira su, kai an yi kuskure ne, kawo naka, kai ma kawo naka. Ba wannan. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya san kowa kuma ya san aikin kowa. Kuma ba yadda za Allah Tabaraka wa Ta'ala ka cancanci a kai ka aljanna ta uku ya ce a kai ka aljanna ta ɗaya, daga baya a zuwa ce a ai kai an gane matsayinka ya fi haka, dawo shiga ta uku. Wannan duk babu a cikin aikin Allah. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya san kowa, ya san kuma abin da ya dace da kowa, ya san matsayin kowa, ya san aljanna da ta dace da kowane mumini. Hakanan yan wuta, Allah ya kiyaye, su ma ya san wutar da ta dace da kowane shaidani. A annasu, su mutane, darajatu, wato sun kasu ne hawa-hawa har darajoji biyar. Mutane suna da darajoji har darajoji guda biyar. Wato a cikin mutane akwai malamai, a cikin mutane akwai masu kuɗi, a cikin mutane akwai zahidai masu gudun duniya, sannan akwai mayaka, akwai sarakuna. Su ne al'ulama'u wal agniya'u wal zuhadu wal guzatu wal muluku. Wannan su ne duniya duka. Duk wanda baya cikin waɗannan biyar ɗin ɗan kallo ne kawai, ya yi rakiya duniya. Al'ulama'u wal agniya'u wal zuhadu wal guzatu wal muluku, wannan su ne shugabannin duniya, su suke juya duniya. In kaga duniya ta gyaru, waɗannan ne. In kaga duniya ta ɓaci, waɗannan ne. Biyar ɗin nan: malamai, masu kuɗi, su baye bayan Allah masu gudun duniya, sai kuma mayaka don ɗaukaka addinin Allah, sojoji kenan, sai kuma sarakuna. Waɗannan su ne shugabannin duniya. Annasu darajatu, mutane daraja daraja ne har darajoji biyar. Ulama'un, na farko su ne malamai, hum warasatul anbiya, su ne magadan annabawa. Na biyu, agniya'un, su ne masu kuɗi, hum umana Allah Tabaraka wa ta'ala, waɗannan su ne amintattun Allah, waɗanda Allah ya yarda da su, ya amince da su, har ya ba su taskokin arzikinsa. Idan aka ba mutum kuɗi, kada ya ɗauka an bashi ne don ya ci kaji, ya ci raguna, Ya sha juice, ya kwanta a ɗaki mai katifa mai taushi da AC. A Allah ne ya zaɓe shi ya bashi amanan kayan shi, arziki na Allah ne sai aka bashi saboda ya kula wa Allah da bayi. Malamai ilimi na Allah ne, ba nasu ba ne. Allah shine al'alimu, sai ya zaɓe su ya ba su ilimi don su shiryar da bayinsa, ba don su riƙa zagin su suna kafarta su suna mushirkantar da su ba. In ka ga malami yana zaune a kujerar wa'azi, ya zagi wannan, ya zagi wancan, ya batsa, ya dariya, ya wauta, ya kafarta wancan, ya mushirkantar da wancan, bai san a wace kujera yake zaune ba. Kujerar ta manzo Allah ce sallallahu alaihi wasallama, khalifancinsa yake yana isar da saƙon Allah ne. Wannan ilimin amana aka bashi, ba nashi ba ne, an bashi ne don ya shiryar da bayi. To haka nan idan aka ba mutum dukiya, aka ba mutum kuɗi, ba wai ana nufi kawai shikenan ya ji daɗi, wanda yake jin haushi ya kama ya ɗaure, ya hau babban mota ya ba wannan ba ne. Allah tabaraka wa ta'ala shine ya bashi dukiya domin akwai talakawa bayin Allah ba za su iya haɗuwa da Allah mushafahatan ba, sai su zo wurin shi. Shine khalifan Allah ta ɓangaren arziki. Waɗancan khalifofin Allah ta ɓangaren ilimi, wannan khalifan Allah ko kuma khalifofin Allah ta ɓangaren dukiya. Allah shine alganiyu, su kuma suka zama aganiya'u, khalifofin ganiyu. Allah shine al'alimu, malamai suka zama ulama'u, khalifofin al'alimu. Allah shine almaliku, sai ya zaɓi sarakuna suka zama almuluku, khalifofin almaliku. Hakanan alkabiru, Allah shine babba, sai ya zaɓi manyan mutane dattijai, sai ya mai da su alkubara'u, khalifofin alkabiru. Hakanan waliyai, Allah tabaraka ta'ala shine alwaliyu, sai ya zaɓi auliya'u, sai suka zama khalifofin alwaliyu. Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minaz zulumati ila nur. Saboda haka duk wanda ya tsinci kanshi a cikin wannan sahu, kada ya gadara ko ya fankama ko ya cutar da wani, a ya tsaya ya duba rigar da aka sa masa ta halifanci ne na Ubangiji tabaraka ta'ala. Shi yasa ya ce su masu kuɗi su ne umana Allah, wato amintattun Allah. Allah ya ba su amanan arzikinsa, shine arraziku arrazzaku. Wasu hadun na uku su ne masu gudun duniya, wato kamar ka ce sufaye. Humul qadatu, waɗannan kuma su ne jagorori. Su malamai magadan annabawa ne, su kuma masu kuɗi amintattun Allah ne a cikin dukiyarsa. Su kuma a sufaye zahidai, su kuma waɗannan su ne jagororin al'umma. Ba wanda zai magana a ji maganarsa har zuciya sai zuhadu. Saboda ubai manzo Allah yana cewa izhad fi dunya yuhibbaka Allah wa zahad fi ma fi aidin nas yuhibbaka nas. Ka guji abin da yake cikin duniya sai Allah ya soka, ka guji abin da yake hannun mutane sai mutane su soka. To shine sai aka ce humul qadatu, waɗannan su ne jagorori. Wa guzatun, sannan sojoji, humul mujahiduna, su ne mayaka, asiyafullah, waɗannan su ne takubban Allah. Wa mulukun, na biyar su ne sarakuna. Sarakuna hum zilalullahi tabaraka wa ta'ala, su ne inuwoyin Allah, in ji Shehu. Sarakuna su ne inuwoyin Allah tabaraka wa ta'ala. Shi yasa ba a so sarki ko shugaba ya zama azzalimi, saboda mabiya da talakawa idan zafi ya yi yawa inuwar sarki ake so su shiga su ji sanyi. To idan ya zama inuwar sarki ko inuwar shugaban ƙasa ko inuwar wani shugaba jagora ya zama inuwar zafi ne har tafi inda ka fito zafi, bai zama shugaba ba. In aka ba mutum shugabanci, to ana so wanda bai kai shi ba in ya zo inda yake ya ji sanyi ne, domin shugabanci na Allah ne. Allah ya baka shugabanci ne domin bayinsa su zo wurinka su ji sanyi, kai inuwarsa ce, kai inuwarsa ce. Alamtar ila rabbika kaifa madda zilla. Saboda haka a sarakuna inuwoyi ne na Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Shehu radiyallahu anhu wardahu annabi amin ya ce fa iza istaqama haula'il khamsati istaqamat ahwalul alami kullan. Idan waɗannan biyar ɗin suka miƙe suka tsayi suka yi daidai, to halin halitta duka zai miƙe ya tsayu daidai. Idan aka ce maka al'ulama'u wal aghniya'u Wazuhadu wal guzatu wal muluku sun haɗa kai sun tafi daidai a miƙe, to halittar Allah baki ɗaya za ta tafi daidai a miƙe. Wa iza kana al ulama'u tami'ina fi dunya والزهاد راغبين فيها والغزاة مرائين وعمل الرياء كلا شيء والأغنياء التجار خائنين والملوك ظالمين إذا والملوك ظالمين. A Shehu radiyallahu anhu ya ce idan ma fa iza istaqama haula al khamsati istaqamat ahwalul alami kullan wa iza kana al ulama tami'ina fi dunya, idan ya kasance malamai sun zamanto mayunwata masu kwalama kwaɗayin duniya, wazuhadu su kuma sufaye waɗanda ake gani sun sallami duniya, lahiran ma sun juya mata baya, Allah zalla, sai aka waye gari su kuma ragibi na makwaɗaita fiha a cikin duniya, walguzatu sojoji mayaka don ɗaukaka addinin Allah, mura'ina su kuma sun zama 'yan riya, wa amalin riya kalashi, shi ko aikin riya kamar ba a yi shi ba, saboda shirka ce. Shirka guda uku ne: shirkun jaliyun, shirkun khafiyun, shirkun akfa. Akwai shirka ɓoyayya, akwai shirka bayyananniya, akwai shirka ɓoyayya, akwai shirka mafi ɓoyuwa. Shari'a tana yaƙar shirkun jaliyun, ɗariƙa tana yaƙan shirkun khafiyun, haƙiƙa tana yaƙan shirkun akhfa. Shine amfani su. Wato ita shari'a ba ta yadda da abauta gunki ba, a sassaƙa gunki ko da dutse ko da ice ko da wani abu, shari'a za ta ruguza shi yanzu. Ita kuma ɗariƙa ba ta yadda da airiya ba, ai aiki dan Allah kawai. Wa ma umiru illa li abdullah mukhlisina lahu din. Ita shari'a tana kewayawa ne daura da tekun faɗin Allah, ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin. Ita kuma ɗariƙa tana kewayawa ne daura da wa ma umiru illa liya'budullah mukhlisina lahu din. Ita ko haƙiƙa tana kewayawa ne daura da kullu man alaiha fani, kullu shay'in halikun illa wajhahu. To shine ya ce wa amalur riya'i kala shay'a, shi aikin riya kamar ba a yi shi ba ne, da annahu shirkun khafiyyun. Wal aghniya tujjaru kha'inin, su kuma mawadata yan kasuwa sun zama marowata kuma masu ha'inci. Yana daga ruwa mai kuɗi ya yi sana'ar da talaka ne kamata ya yi ta, kuma haka suke yanzu. Sai ka ga mai kuɗi ba miliyoniya ya kaja cewa yana kiwon kaji. Kiwon kaji ai na talaka ne. Yaushe talaka zai iya zuwa London, yaushe zai iya zuwa Faransa, yaushe zai iya zuwa Germany ko ya je China? Akwai harkoki manya irin na masu kuɗi, akwai harkoki ƙanana ƙanana na neman kuɗi masu kawo kuɗin da wuri, amma wannan na talaka ne. Bai kamata wanda yake da kuɗi ya ce zai yi wannan ba, amma ba haramun ba. Amma dai da sai a bar wa talaka yi. Sai ka ga mai kuɗi yana fidda kwai miliyan 2, miliyan 5, kaji ko kasunan iya ganin shi. Ko talaka in ya ɗan yi kwai 50, kwai 100, 200, sai ka ga yana cin abinci da shi da iyalin shi. Amma sai a zo a tare, ko kuma a samu a siyo kaya mai yawa, sai a je a tara a store, ba za a fito da su ba sai sun yi tsada, sai a fito da talaka da shi. Wannan duka shine ce idan masu kuɗi suka zama haka, wal muluku zalimin, su kuma sarakuna da shugabannin ƙasa suka zama azzalimai, to duniya ta lalace. Don waɗannan su ne tarakun duniya, su ne filolin da suka riƙe duniya. Al'ulama wal agniya wal zuhadu wal guzatu wal muluk, su suka riƙe duniya duka. Idza tami al ulama'u, idan hakan yake ko, idan malamai suka zama 'yan yunwa, an gane ko, masu kwalama, suka zama 'yan yunwa masu kwalama fi duniya, a cikin rayuwar duniya, faman yuqallad wa man yuhtada bi, to da wa za a riƙe, wa za a rataye da shi, da wa za a san hanyar shirya? Malamai sun zama 'yan yunwa, Makwaɗaita, ma'abota ƙwalama, to waye zai nuna hanyar Allah kenan? Wa za a riƙe, da wa za a yi koyi? Wai za kana zuhadu ragibina fi dunya fa biman yustadallu alai. Idan ya zama sufaye, zahidai, masu gudun duniya, su kuma sun zama masu kwaɗayi su ma, to shikenan, fa biman yustadallu alai, da wa za a yi koyi a sadu da Allah kenan? Da wa za a yi koyi a sadu da Allah? Wai za kana tujjaru khawanatan fa biman yusaqu bih. Idan ya zama 'yan kasuwa masu kuɗi sun zama wato mayaudara, maha'inta, da wa za a amince kenan? Da su ya kamata a amince, to su kuma sun zama mayaudara, da wa za a amince? Wai za kana guzatu mura'ina faman ya galibul adu. Idan ya zama sojoji masu yaƙi don ɗaukaka addinin Allah sun zama 'yan riya, kowa so yake a ji shi, to shikenan, wane ne zai rinjayi makiya kenan in yaƙi ya taso? Wai za kana muluku zalama faman yar'a. Idan ya zama sarakuna sun zama azzalimai, wane ne zai kiwon bayi? Waye zai kula da bayi? Iza kana ra'i huwa zib, man allazi yar'a al-ganam. Idan ya zama mai kiwon shine kura, wane ne zai kiwon tumakan kenan? Kaga babu. Saboda haka sarakuna, malamai, masu kuɗi, sojoji, sufaye, sai a hattara, ku ne shugabannin duniya baki ɗin. Haula'i, kaga waɗannan mutane guda biyar, humul lazina afsadu duniya wa afsadu alama. Waɗannan biyar ɗin su suka ɓata duniya kuma su suka ɓata halitta duka. Malamai, masu kuɗi, sojoji, mayaƙa don ɗaukaka addinin Allah, zahidai masu gudun duniya, da kuma shugabanni sarakuna. Waɗannan su suka ɓata duniya, su suka ɓata a sauran mutanen duniya baki ɗaya. Law salahu lasaluha kulla shay. Da a ce waɗannan biyar ɗin sun gyaru, to da komai ya gyaru baki ɗayansa. Walakin fasadu wa afsadu kulla shay. Sai dai kash, sun ɓaci kuma suka ɓata komai. Su sun ɓaci kuma suka ɓata komai, sun ɓata duniya kuma suka ɓata mutanen duniya. Wa ma rabbuka bi gafilin amma ya'malun. Amma ka sani Ubangijinka tabaraka wa ta'ala ba marafkani ba ne, ba marafkani ba ne daga sanin abin da suke aikatawa. Sai jazihim, da sannu Allah tabaraka wa ta'ala zai sakanta musu. Wa rabbukal ganiyyu.
وربك الغني ذو الرحمة، إن يشأ يذهبكم ويستخلف من بعدكم ما يشاء كما أنشأكم من ذرية قوم آخرين.
وربك الغفور، وربك الغفور، وربك الغني ذو الرحمة، إن يشاء يذهبكم ويأتي بآخرين، إن يشاء يذهبكم ويستخلف من بعدكم ما يشاء كما أنشأكم من ذرية قوم آخرين. وربك الغني. Wato a nan Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya wa ma'aiki ne sallallahu alaihi sallama, ya Rasulallah, kada jama'anka su ji mun ce wa rabbukal ganiyyu zurrahma su ɗauka kaman muna da wata buƙata ne a wurinsu, ko kuma kada su ji mun ce wani kullin darajatun mimma amilu. Kowane ɗaya daga cikin mutanen kirki da mutanen banza akwai darajoji da za mu ba su sakamakon abin da suka aikata. Idan sun aikata alkhairi, mu ba su darajatun aliyatun. Idan sun aikata mummuna, mu haɗa su da darakatun safilatun. To kar su ji mun faɗi wannan su ɗauka ko muna da wani interest a cikin aikinsu. Ka san ɗan adam Idan ka ce in dan adam ya zo ya ce maka in kai min kaza zan baka kaza, to dan adam a tunaninsa kana da wani buƙata a cikin wannan aikin da ka sa shi. Shine Allah ke gaya manzo Allah ce ka sanar da su kar su sa wannan a zuciyarsu. Kar wanda ya tunanin sallar da muka ce a yi ko azumin da muka ce a yi ko zakka ko hajji zai amfani mu da wani abu. Ba zai amfane mu da komai ba. Kar ko mutum ya ɗauka wai dan ya sha giya ko ya yi zina ko ya yi caca ko ya yi tsafi zai cutar da mu da wani abu, shi ma wannan ba zai cutar da mu da komai ba. Wa rabbukal ganiyu zurrahma. Wa rabbukal ganiyu, Ubangijinka mawadaci ne daga barin halittarsa da kuma ibadarsu. Shine wa rabbukal ganiyu an khalqihi wa ibadatihim. Ubangijinka ya wadata daga halittar da ya halitta da kuma aikin da suke aikatawa da kuma ibadunsu baki ɗaya. Zurrama, amma kuma Ubangiji ya kasance ma abocin rahama ne. Aljanna da ya ce zai ba su saboda tausayi ne, da kuma darajojin da ya alkawari zai ba su, wannan saboda tausayi ne, ba wai dan sun amfane shi da wani abu shine zai saka musu ba. A zurrama, Ubangiji ma'abocin rahama ne, tausayi da jin kai. Kataba ala nafsihi rahama, ya wajabta wa zatinsa rahama, ya kattaba wa zatinsa wato rahama. Wa rahmati wasi'at kulli shay, rahmata ta ishi kowane abu. Hatta shedan idan ya ji wannan ayar matsowa kusa yake, shi ma yana sa rai wai ko zai samu in ya sha. Yana daga cikin irin wadatar Ubangijinku, in ya sha, idan ya ga dama, yuzhibkum, sai ya tafiyar da ku ya ahla Makka. Idan Allah ya ga dama saboda wadata sai ya kashe ku duka, ba kuma abin da zai cuce shi, don kusan cewa ibada ku ba za ta amfane shi ba. Sai ya tafiyar da ku ya ku mutanen Makka bil ihlaki, ta hanyar halakarwa. Wa yastakhlif ma yasha'u min ba'dikum, sai ya cike gurbin ma ya sha'u, wato abin da ya ga dama ko waɗanda ya ga dama, min ba'dikum, bayan ya matar da ku. In Allah ya ga dama sai ya kashe kowa, sai ya kawo waɗansu. Fa sawfa yati Allahu bi qaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu. In Allah tabaraka ta'ala ya ga dama sai ya matar da mu baki ɗaya, sai ya kawo waɗansu, ya cike gurbobinmu da waɗansu. Ɗan adam shine ake masa alfahari ko gori. Idan ba ni, wane ba zai samu kaza ba. Ai ni ne sababin arzikin wani, ai ni ne sababin ɗaukakar wani, ai ni ne sababin ci gaban wani. Wani kuma ya ce ku rabu da shi, ya isa, ai ya san idan ba mu ya gama yawo, ai mu ne dalilin kariyarsa, ai mu ne sababin tsare shi, inda ba ma tare da shi ai da an karya shi. Amma ban da Allah, Allah ba wani ɗaya da ya sai mai alfahari ya ce wai in ba shi kaza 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 kaza. Inda za ka san Allah ya isa, Allah ya ɗauke annabawa gaba ɗaya, sai wa kuma? Idan ibada yake so ko amfani ko wani abu, ya kyala annabawa mana. Amma ya dinga ɗauke su har ta kai shugaban annabawa wanda shine farkon bawa, sallallahu alaihi wasallam, qul in kana lirrahmani walad fa ana awwalul abidina. Shi ma Allah tabaraka ta'ala ya karɓe shi. To inda zaka san cewa lallai Allah mawadaci ne, ba a yi masa kankan ba. Duk abin da Allah ya ɗauke zai iya cike gurbin da abin da ya fi shi. Ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw misliha. Ba mu taɓa ɗauke wata aya a wuri ba sai mun kawo wadda ta fita ko daidai da ita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine ba daidai da shi, babu wanda ya kusa da shi balle wanda ya fi shi. Sallallahu alaihi wasallama, Muhammadu Abdullahi Abdul Mukarramu. To idan Allah ya ga dama, in ya sha, in ya so, yuzibukum, sai ya tafiyar da ku ya ku mutanen Makka ta hanyar halakarwa. Wa yastakhlif ma yasha'u, sai ya cike gurbin ku ko ya musanya ku Da waɗanda iga dama, min ba'dikum, bayan ku, min alkhalqi, daga halitta, kama an sha'akum, kamar yadda ya ƙage ku, min zurriyyati qaumin akharina, daga jikokin waɗansu jama'a da suka wuce. Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙage ku daga jikokin waɗansu jama'a waɗanda suka wuce. Azhaba, Allah ya tafiyar da kakanninmu, ya tafiyar da iyayenmu, walakinnahu abqakum, sai dai cewa shi ya wanzar da ku, ya tafiyar da iyayenku, ya tafiyar da kakanninku, amma ya wanzar da ku rahmatan lakum, domin jin kai gare ku, domin jin kai gare ku. In ya sha yuzhibkum wa yati bi khalqin jadid. Idan ya ga dama sai ya tafiyar da ku ya zo da wata halitta sabuwa daban. Law sha Allahu la ahlaka nasa kullan, da Allah ya ga dama da sai ya halakar da mutane baki ɗayansu. Wa ta bi akharina, sai ya zo da waɗansu sababbi daban. Wa haza da abu, wannan shine al'adan Allah, wato wannan shine sunnan Allah, kuma walan tajida li sunnatillahi tabdila. Yanzu mu da ba mu ba ne, shekaran jiya kakanninmu ne, jiya iyayenmu ne, yau mu ne, gobe ba mu ba ne, ƴaƴanmu ne. To ba shi kenan, haka rayuwar ta. Shekaran jiya kakanninmu, jiya iyayenmu, yau mu ne, gobe ba mu ba ne, an gama kuma shi kenan, sai dai 'ya'yanmu kuma. Kullum haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake yi, ya tafiyar da waɗannan ya zo da wasu, ya tafiyar da wasu ya zo da wasu. Kullum haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake yi. Law sha Allah la ahlaka an-nasa kullan wa ata bi akharin, wa hadha da'uhu da'iman, hadha la shakka fihi li'annana nushahiduhu da'iman. Shi wace wannan babu kokonto, ai kullum muna ganin haka kullum. Idan ka ce iyayenka suna nan, sai a ce to ina kakanni? Sun rasu, sun rasu. Iza tafakkarna, idan muka yi tunani al'ana a yanzu ɗin nan, qabla 50 sanatan, kafin shekaru 50 da suka wuce, najidu aba ana qiyaman yudabbiruna hadha al'alam. Za mu tadda iyayenmu a tsaye kyamkyam suna tafiyar da al'amuran wannan halitta na 'ya'yansu da suka haifa mu kenan, suna tafiyar da gidajenmu da iyayenmu mata da sauran yayyenmu da sauran kannanmu. Iyayenmu su suke cefane, su suke biya mana kuɗin makaranta, su suke mana sutura, su suke ciyar da mu, su suke ɗaukan nauyin al'amuranmu. To daga baya sai suka rasu. Bayan rasuwarsu mu ma sai ga mu mun yi aure, sai ga mu akan matsayinsu. Wai yau mu ne muke ciyar da wasu, mu muke musu sutura, mu muke ɗaukar nauyin karatunsu. To ana nan wata rana za mu mutu, sai 'ya'yanmu su ma sai su haihu, su ma sai kaga suna kan matsayinmu kamar yadda muka gaji iyayenmu suka gaji kakanninmu. Mu ma 'ya'yanmu za su gaje mu wata rana, su kuma 'ya'yansu sai su gaje su. Yasa in za ka yi aiki mai kyau kai kawai, amma wannan duniyar nan ba wurin tsayuwa ba ne, za a wuce ne kawai. A yi ta sauri, a yi aiki mai kyau, a yi ta aiki mai kyau, saboda in an wuce in za a ba da tarihi a faɗi irin ayyukan da kai masu kyau. Wahalahun shi ya ce to yanzu mu ga mu al'ana a yanzu ɗin nan, walam yabqa shay'un min aba'ina, babu abin da ya rage daga cikin iyayenmu. In ma iyayen suna nan to kakannin ba sa nan. Wa min huna, daga nan ne, ila 50, daga yau ɗin nan, daga yanzu, ila 50 aman, har zuwa shekaru 50 masu zuwa, la tara ahadan minna. Shehu radiyallahu anhu wardahu annabi ya ce a baya shekaru 50 da suka wuce ba mu ba ne, iyayenmu. Shekaru 100 da suka wuce ba su ba ne, su ma iyayensu. Mu kuma nan da shekaru 50 masu zuwa ba mu ba ne, 'ya'yanmu ne. Yanzu kai kake tafiyar da al'amuran gidanka, amma zuwa shekaru 50 mai zuwa shikenan sai dai kuma 'ya'yanka su ne kuma za su tafiyar da al'amarin gidanka. Haji ko? Yabqa auladuna hakaza da'iman, 'ya'yanmu ne za su wanzu, haka za a yi ta tafiya da'iman da'iman. Ai Annabi Adamu shine uban halitta, aka dawo Annabi Nuhu shine Adamu sani, aka zo zamanin Annabi Ibrahim ala nabiyina alaihi salatu wassalam.
Haka abin yake ta tafiya har aka zo zamanin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To shine ma'anan kama an sha'akum min zurriyyati qaumin akharin, kamar yadda ya kage ku daga jikokin waɗansu jama'a sabon zubi wanda suka shuɗe. Inna ma tu'aduna.
إنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين.
Inna ma tu'aduna la'at wa ma antum bimujizin. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ku jama'ar aljanu, ya ku jama'ar mutane, ku sani inna ma tu'aduna, cewa duk abin da aka yi muku alkawari ɗin nan na rahama, aljanna da dukkan ni'imomi ɗin nan, da ku shedanun aljanu da ku shedanun mutane, ku kuma da aka yi muku alkawarin narko na azaba da masifu da bala'o'i, la'atin, wallahi yana nan yana zuwa, ba ƙarya ba ne. Alkawarin rahama yana nan yana zuwa, alkawarin na narko na azaba shi ma yana nan yana zuwa, wannan tabbas babu ƙarya ciki. Haza dalilu, wannan ko hujja ne ala anna sa'ata atiyatun, a bisa cewa ranar alkiyama tana nan tana zuwa. Kullu atin ati, duk abin da zai zo to tabbas zai zo, duk abin da aka sa rai yana zuwa to zai zo, ko yau ko gobe. La raiba fi, babu ƙarya cikin wannan, babu kokwanto. Wa ma antum bi mu'jizina, wa ma antum, da dai ya ku jama'ar kafirai, ba za ku taɓa gajiyar da Ubangijinku ba, ba za ku taɓa tserewa azabarsa ba, yani fa'iti na azabina, ba za ku iya gujewa azabar da muka tanada muku ba. Allah ya kiyaye mu. Qul ya qawmi imalu.
قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون من تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون.
قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون من تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون. Wato Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa kul, ka gaya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka ce da su ya ƙauni, ya ku jama'ar kafirai, tun da dai na gargaɗe ku ba ku gargaɗu ba, na muku wa'azi ba ku azantu ba, na ja kunnen ku ba ku fahimta ba, shikenan i'malu ala makanatikum. I'malu wato ku ci gaba da yin aikin ku irin aikin kafirci, ala makanatikum, a bisa matsayinku na bin son zuciya. Ku ci gaba da aikin maguzanci, ku ci gaba da aikin kafirci, ku ci gaba da aikin tsaface-tsaface, ku ci gaba da aikin bokanci. Ala makanatikum, a bisa matsayinku wanda yake na bin son zuciya, halatikum, wato halin da kuke ciki, ku zauna akan halin, kar ku canza zama, ku zauna ku ci gaba, kar ku gyara zaman ku, ku ci gaba da yin abin da kuke yi na tsafi. Inni aminu, ni ma zan ci gaba da aiki ala halati, a bisa halina, ba zan canza ba, na imani da Allah da kaɗaita shi. Ka gaya musu wannan, ka ce musu kar su canza, kai ma ba za ka canza ba. Fa sawfa ta'lamuna, da sannu za ku sani, man takunu lahu aqibatu dari, daga cikin mu da ku wane ne zai samu kyakkyawan gida wato a ƙarshe. Mu da ku a lahira waye zai samu kyakkyawan gida? Aqibatu dari, gida na ƙarshe wanda daga wannan gida ba a canza wani gida kuma. Kaga a duniya ya iya yiwa kana wannan, kana Tudun Wada ne da sai a ce ka koma Kawo, daga Kawo a ce ya koma Rigasa, daga Rigasa a ce ya koma Anguwar Rimi, daga Anguwar Rimi ya koma Malali. Wannan duka ana yi, amma a aljanna gidan ƙarshe ke.
Gidan ƙarshe ke. Saboda haka da mu da ku, ku sa ido, wane ne zai samu wannan gida na ƙarshe a aljanna, mu ko ku? A ku ne dai ya Rasulallah. Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa muna ciki. Wato wannan aya da aka karanta ta ɗin nan, qul ya qaumi malu ala makanatikum inni amil. Duk sanda wani bawan Allah mai kiran mutane zuwa ga Allah yake kiran mutane zuwa ga Allah, sai ya zama mutane suna bin son zuciya, suna bin kwaɗayin duniya, kuma sun rafkana gabarin Allah, sun juya wa Allah baya ga baki ɗaya. Kuma ya zo yana ta wa'azi amma ba a ji, yana ta janyo hankali ba a ji, mutane suna ƙara nisatansa. To abin da ya kamata shi ma ya faɗa shine ce kul ya qaumi malu ala makanatikum inni amil fa sawfa ta'lamuna man takuna lahu aqibatu dari. Amma kada ya koma yana zagin su ko yana kafirta su ko yana a ya gaya musu wannan kawai, kuma ya ci gaba da aikin da yake gabansa. To shine Allah tabaraka ta'ala ya umarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya sanar da kafirai wannan al'aqibatul mahmuda, wato kyakkyawan ƙarshe abun godiya, fi daril akhirah, ana samun ta ne a gidan lahira. Hal nahnu am antum? Kyakkyawan ƙarshe ana samun ta a rayuwar lahira. Shin mu ne da wannan kyakkyawan ƙarshe ko ku ne? Innahu, cewa sha'anin, la yuflihu zalimuna, wa dama Allah ya faɗi yayi wal aqibatu lil muttaqin. Saboda haka ku sani cewa sha'anin innahu la yuflihu ay la yas'adu zalimuna, wato azzalimai ba za su taba rabauta ba, ba za su arzuta ba. Azzalimai, abin da yasa aka kawo azzalimai a nan, ba ce innahu la yuflihul kafiruna ba, saboda munafiki ba a ce mai kafiri, ko an fahimci halin da yake ciki. Duk da a lahira ma a wutan ma munafiki ne a ƙasa, amma ba zai ba cewa munafiki kafiri. Sannan me shi munafiki azzalimi ne, kafiri azzalimi ne, fasiki azzalimi ne, mai laifi, mai zunubi, mai saban Allah shi ma azzalimi. To shi yasa Allah tabaraka ta'ala bai ware maguzawa kawai ba ko kafirai, sai ya ce innahu la yuflihu zalimuna. Innahu la yuflihu zalimuna, sani cewa al'amarin azzalimai ba za su taɓa rabauta ba, ba za su arzuta ba. Wasu ya alamul lazina zalamu ayyamun qalbin yanqalibun. Na'am. Waja'alu.
وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم ساء ما يحكمون.
وجعلوا لله مما زرع من الحرث والأنعام نصيبا فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم ساء ما يحكمون. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da gaya wa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya ce masa ya Rasulallahi, al'amuran maguza wannan fa ba nan kawai ya tsaya ba. Ya ce waje alu, yani kufar ƙuraishi, kafiran ƙuraishawa, ja'alu sun sanya nasiban rabo. Kafiran ƙuraishawa sun yanka dukiyoyinsu sun raba biyu, to sun sanya rabo lillahi ga Allah mimma zara, abin mamaki, daga abin da Allah ya halitta.
Wai su raba su ba Allah nashi, su ba dodo nashi. Shine waja'alu lillahi mimma zara'a, waja'alu lillahi mimma zara'a min alharsi wal an'ami nasiban. Wato daga cikin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halitta na daga noma, gonaki, da kuma dabbobi waɗanda suke na ci da kuma na hawa. Kafirai maguzawan Makka sun kasa su biyu, sun ba Allah ɗaya, sun ba dodanni ɗaya. Shine ma'anan kuffar Quraishin ja'alu lillahi mimma zara'a, sun sanya ga Allah Tabaraka wa ta'ala wai daga cikin abin da Allah ya halitta min alharsi, na daga kayan noma, azzar'i wato shuka, wal an'ami da kuma dabbobi na ci, nasiban, wai sun ba Allah rabo daga ciki. Yusarrifunahu, suna sarrafa waɗannan dukiyoyi na noma da kuma dabbobi na ci, ila difani, ya zuwa ga baki, wal masakin, da kuma talakawa. Wato maguzawan Makka, Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya ma'aiki sallallahu alaihi wasallama daga cikin irin wautarsu, kayan noma da kuma dabbobinsu suna raba su biyu, ce wannan na Allah ne, wannan na dodo ne. To amma na Allah ɗin suna sarrafa shi zuwa ga baƙi idan sun zo da kuma talakawa mabukata. Wani shuraka'im, amma wani shuraka'im nasiban, sannan sun ba dodannin su rabo shi ma, yusarrifuna, suna sarrafa wannan rabo da suka ba dodanni, ila sadanatiha, zuwa ga hadiman dodannin. Allah shine yake mana aiki, amma abun mamaki su allolinsu su suke musu aiki. Wai alloli ne ana bauta musu, amma akwai masu gadinsu, akwai masu kula da su. In ba toshewar basira ba, kai ne za ka yi gadin Ubangijinka, ko Ubangijinka ne kamata yi gadinka? To shine sai suke rabawa. Akwai idan an yanka dabbobi na Allah, to sai a ba baki, a ba wa talakawa. Idan aka yanka dabbobi na dodanni, sai a ba wa masu yi wa gumaka wato hidima, su ne sadanatiha. Kana kuffaru Makka, kafiran Makka sun kasance yuqassimuna amwalahum qismayn, suna raba dukiyoyinsu kaso biyu. Shay'un, kaso na farko, qalu, suna cewa innahu lillahi tabaraka ta'ala, cewa wannan rabo na Allah ne mai girma da ɗaukaka. Idza wajadu dhaifan, idan suka samu bako, yudifunahu, sai su masa liyafa da wannan rabo na Allah. Wa yatasaddaquna alal masakin, sai su raba sauran ga talakawa, bi shay'in min zalika, da abin da ya rage na wannan rabo na Allah. Waja'alu, sai su sanya shay'an, rabo na biyu, li alihatin, ga gumakansu Lata da Uzza. Aidan kuma yusarrifu fi sadanatiha, suna sarrafawa ga hadiman waɗannan gumaka, likidimati shuraka'i, saboda hidimar kishiyoyin Allah, su ne dodanni. Faƙalu, sai suna cewa haza lillahi, wannan rabo na farko na Allah ne, bizamihim, wato da riyawarsu, yani bizamihim, saboda ƙaryarsu, ƙalu, suna cewa haza nasibullah, wai wannan rabon na Allah ne. Wannan ƙarya ne. Allah da ya baka me zaka bashi? Wa haza li shuraka'ina, wannan rabo na biyu kuwa na dodanninmu ne, wato gumakanmu. Fa yaj'alunahu fi khazanatin wahidatin, amma abun kunya sai a sa a sto ɗaya, da rabon Allah da rabon dodo a sto ɗaya ake aje shi. Idza saqada shay'un min nasibillahi ila nasibi alihatihim qalu utruku utruku Allahu gani. Kaga ƙarya ko? Abinda suka raba suka ba Allah aka sa a sto, sai ya zamo ya faɗo cikin rabon dodanni. Idan su hadiman dodanni gumaka za su ɗauko su dawo da shi, sai su kafiran sai ce a ku bashi, ku bashi, ku bashi, ai Allah mawadaci ne, me zai da dan wannan dan ya faɗo, ku ban mishi, ku ban musu, wai a bawa dodanni. Amma wa iza saqada shay'un min nasibi alihatin ila jihati nasibillah qalu ruddu ruddu fa yurdunahu. Amma idan rabon dodanni ya zamo ya faɗo cikin na Allah, nan da nan za su ce hadiman dodanni maza ku ɗauko ku dawo musu da kayansu, maza maza a ɗauko a dawo. Kaga na Allah ya faɗo cikin na dodanni an ce a bar shi, Amma na dodanni ya faɗo cikin na Allah, an ce a maida wa Allah kayan shi. Na Allah ya faɗo, an ce a bashi. Na dodanni ya faɗo, an ce a maida wa dodanni kayansu. Kaga babu adalci a ciki. Fayar duna, sai ko su dawo da shi. Allahu wallazi razaqahum alhayawan, sun manta Allah shine ya arzuta su, ya ba su waɗannan dabbobi. Wa razaqahum zar'a, Allah shine ya arzuta su, ya ba su waɗannan gonaki da suke yin shuka. Faj'alu lahu sharikan, maimakon su gode sai suka yi wa Allah kishiya. Faqassamu bainahu wa bain sharikihi, sai suka raba abin da ya ba su gida biyu, sai suka ba shi kaso ɗaya, sai suka ba kishiyarsa kaso ɗaya. Ai ko kai ne ba za ka so wannan. A ce kai wa mutum kyauta, kai masa baiwa, amma da ya tashi saka maka sai ya raba abin da ka ba shi gida biyu, sai ya aiko ma da rabi, rabi kuma sai ya ba makiyinka. Ai ka san rabin da ya aiko maka ma da shi rashin kunya ne, cin fuska ne kawai. Da ya baka rabi sai ya ba makiyinka rabi, kuma kai ka bashi. Allah tabaraka ta'ala yana kin dodanni, yana kin kishiyoyi gumaka, sai aka ba Allah rabi, sai aka ba dodanni rabi. Idan raban Allah ya faɗo cikin na dodanni sai a ce a ban musu. In na Allah, idan raban Allah ya faɗo cikin dodanni sai a ce a ban musu. Idan na dodanni ya faɗa cikin raban Allah shikenan sai a ban musu, amma nasu ya faɗa cikin na Allah sai a ce a da musu shi. Kaga ba a yi adalci ba nan. Walam ya adilu, ba su yi adalci ba fil qismati, a cikin rabo. Lamma lam yabqa illa an yaj'alu lahu nasiban, maimakon ma da suka ga cewa wato ya kamata su ba wa Allah wani abu na rabo cikin abin da ya ba su, wani gairihi su ba waninsa wato dodanni nasibar rabo, kana min haqqihim, to da abin da ya fi dacewa a haƙƙinsu an yi waffiru lahu nasibahu, sai su gwabanta rabo ga Allah su bashi mai yawa, da sai su yi haka. Walakin sai dai sai suka aikata akasin haka. Fama kana li shuraka'ihim, abin da suka ba wa dodanninsu na rabo, fala yasilu ila Allah, ba zai kai wurin Allah ba, ila jihati, zuwa a taskarsa wato rabansa. Kullu shay'in saqada, duk abin da ifado min janibi shuraka'ihim, na daga raban wato dodanninsu, ila janibillah, zuwa raban da suka ba Allah, rudduhu, sai su dawo dodanni da rabansu, la yaqbaluna haza, ba sa karɓan wannan. Wa ma kana lillahi, amma abin da ya zama na Allah, fa huwa yasiru ila shuraka'ihim, idan ya zamo ya faɗo cikin raban dodanninsu sai su ban musu. Wa ma kana lillahi, abin da suka raba suka ba Allah, in sakada ala nasibi shuraka, idan ya faɗo cikin raban dodanni, qalu utruku Allahu ganiyun, sai su ce a bawa dodanni, Allah mawadaci ne. Sa'a ma ya hukumun, amma dai waɗannan mutane sun yi mummunan hukunci. Hazal hukum, kaga wannan hukunci gairu sadidin, ba katartacce ba ne, bai daidai ba. To misalin wannan fa mu ma muna yi, misalin wannan abubuwan da su maguzawan nan suke, mu ma muna yin irin shi. Misalinsa kuwa shine za ka ga mutum ya ƙi ba Allah haƙƙinsa, amma ya ba halittar Allah haƙƙinsu. Za ga mutum yana da dukiya, ya ƙi ya fidda zakka, amma yana ta kyauta, yana ba talakawa, yana ba karuwai, yana ba mawaƙa. Wannan iri ɗaya ne da wancan fa, iri ɗaya ne. Waɗannan Allah tabaraka ta'ala ya ba su gonaki, ya ba su dabbobi, kuma ya umarce su da su fidda haƙƙin wannan. Sai suka ce suka raba biyu, sai suka ba Allah rabi, sai suka ba dodanni rabi. To haka mu ma a cikinmu, idan muka hana Allah haƙƙinsa, muka ba 'yan uwanmu mutane haƙƙinsu, to muna kamanni da irin waɗancan. Akwai daga cikin mutane masu yin gaggawan ba wa mutane haƙƙoƙinsu, amma suna sakaci wurin ba wa Allah haƙƙinsa. Wannan kuskure ne. Ko kuma ka ga a talaka bai da komai, makwabci ne ko ɗan uwa ne cikin dangi, bai da abin da zai ci, amma sai ga mutum ya ɗauki dukiya mai yawa ya zo wurin wani ya bashi saboda a ji labari. Ga 'yan uwansa danginsa, ga makwabtansa suna kwana da yunwa su tashi cikin yunwa, amma bai iya ba su ba, amma ya ɗauka ya je ya kai inda labari zai kai wa jama'a. Shi ma duk irin wannan tafiyar ce, tsarin duka ɗaya ne.
Tsarin duka ɗaya ne. Allah ya kiyaye. Wa qalu hazi. Ina ne?
وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم ليردوهم وليلبسوا عليهم دينهم ولو شاء الله ما فعلوه فذرهم وما يفترون.
وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم ليردوهم وليلبسوا عليهم دينهم ولو شاء الله ما فعلوا فذرهم وما يفترون. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wa kazalika, haka nan kuma dai har yau, kama zuyyina lahum ma zukira, kamar yadda shedanu suka ƙawata musu abin da aka ambata na wannan rabo da suke rabawa biyu, su ba Allah rabi, dodanni rabi. To haka nan kuma wato a shuraka'uhum, dodanninsu, zayyana suka ƙawata li kasirin minal mushrikina, ga tili daga maguzawan kafiran Makka, katala auladihim, da suka kashe ƴaƴayensu mata, liyurduhum, dan su halakar da su. Kazalika, haka nan, min safahatil jahiliya, yana daga cikin wauta irin na zamanin jahiliya kamun zuwan musulunci. Kafiran Makka kanu yaqtuluna auladahum, sun kasance suna kashe ƴaƴayensu mata, bil wa'adi, ta hanyar birnewa. Yarinya ta girma kawai sai a je da ita bayan gari a tona rami, sai a saka ta ciki a binne ta. Shuraka'un, dodanninsu, gumakansu, su suke umurtarsu da yin haka, liyurduhum, domin su halakar da su, yuhlikuhum yani, wal yalbisu alaihim dinahum, domin su rikitar musu da addininsu, su gauraya musu addininsu na Annabi Ibrahim ala nabiyina alayhi salatu wassalam, wanda yake na maguzanci, sai su ce wai addinin Annabi Ibrahim ne. Walau sha Allahu, da Allah ya ga dama, ma fa'aluhu, da ba su aikata shi ba. Fazarhum ya Rasulallahi, ka rabu da su, ka ƙyale su, ka ƙyale su, fi khawdihim yal'abuna wa ma yaftaruna, da abin da suke aikatawa na ƙarya bisa Allah, su ce Allah tabaraka ta'ala shine ya umarce su da su yi haka, alhali ba Allah ba ne ya umarce su da su yi haka. Wai duk wannan abin da suke aikatawa cewa suke wai addinin Annabi Ibrahim. Allah ya kiyaye. Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbahu, ya Samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahad, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, aqis ubaydan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabi'a lahu haqqan wala niddu, anta al-giyas li kulli khaifin wajal, ya barru, ya haqqu, ya man la lahu diddu, farrij لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نصب ولا حسد، بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد الطاهر الأنصاري أحمد، صل وسلم على خير الورى جدد محمد آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.